Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Giro, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar da a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Zara kuwa a shagwaɓe ta ɗago tare da kai masa duka, ta ce, "Me kake faɗa haka?" Cikin murmushi ya ɗauke ta take zaunar da ita a kan gado. Ya ce, "To ai gaskiya na faɗa, za ta riƙa shigo mata da miji kai tsaye idan ta isko abin da ya fi ƙarfinta ba?" Ta ce, "Kai dai wallahi diya kana da wani abu. Wai muna gida sai ka riƙa neman zarce gona da iri. Ba fa a gidanmu muke ba." Ya ce, "To menene? Nan ba wanda zai shigo mana. Umma ce kuma kin san ba za ta shigo kai tsaye ba sai ta ƙwanƙwasa mana." Ta ce, "Ni dai ka bari don Allah, in muka koma gida kowane irin wasa ne sai mu yi." Yana cikin haka ne ya ji wayarsa tana ringin. Yana ɗago wayar ya ce, "Ina zuwa, Umma ce take kira na, kin ji?" Nan ya miƙe ya fita daga ɗakin. Yana sakowa ƙasa ya samu Umma tare da baƙon da ya zo da shi, wato mijin mom ɗin shi da ya zo ba su haƙuri da kuma jajanta musu abin da ya faru. Wanda bayan Sab ya same su sosai ta ƙara ba shi haƙuri. Yana ba shi magana kan ya yi haƙuri da halin mahaifiyar shi. Halinta ne sai addu'a. Nan ya sallama da su ya fita. Umma ta kalli Sab da ya dawo daga rakiyar da ya yi. Ta ce, "Mutumin nan fa ya nuna damuwarsa sosai. Ina ga belin matar tashi yake son yi ko?" Da sauri Sab ya kalli Umma ya ce, "Haba Umma, beli fa?" I, sosai ya ji haushin abin da ta aikata, shi ya sa ma da isowar mu garin nan ya nemi in kai sa gurinta. Muna zuwa ya miƙa mata takardar sakinta, sai kuka take tana roƙon shi, amma fiye da ki saurarar ta. Umma ta ce, "To Allah ya kyauta, amma kai kuwa ina ka haɗu da shi?" Ya je duba Abba ne a Ingila da kuma jajantawa Abban Keji abin da ya faru. Shi ne da zan zo ya ce yana son kima ya zo ya jajanta miki. Bawan Allah, Umma ta faɗa, sannan ta ce, "To ya jikin Abban naka? Duk da Alhajin Kedin ya gaya mun sai ƙara samun sauƙi yake ko?" Gaskiya kan alhamdulillah Umma, sai dai mu ce Allah ya tashi kafaɗar shi ya ƙara ba shi lafiya. Umma ta ce, "Amin amin, amma kai kuma me yasa ka kashe wayarka? Ka kuma taso baka sanar da mu ba." Wallahi Umma, dole ce ta sa na kashe wayar saboda Sofi duk inda nake tana sani a wayata. Duk inda nake tana sani ta wayata. Amma ni sam na manta, sai daga baya kawai na lura ta samu ganin ina Ingila har ma tana zuwa inda nake. Tana bin direction, shine kawai na kashe phone ɗina. Amma a yi haƙuri Umma. Umma ta ce, "Ba komai, me kake son a dafa ma? Don na san ba za ka ci abincin da muka yi ba yau. Tuwo ne muka yi kuma miyar kuɓewa, ko a kawo maka ka ci?" Ya ce, "No Umma, ni ruwan Lipton kawai ya ishe ni." Na Umma ta wuce kicin don haɗo mishi ruwan Lipton ɗin. Sai kuwa ya shiga kwala Nusaiba kira, wacce tana zuwa ya ce, "Je kiki ce wa Cutie ta shirya mu wuce gida." Nusaiba ta ce, "To." Wacce ko ba a faɗa ba ta san Zara yake nufi da Cutie. Ta ce, "Kai lalle mutanen nan da gaske ne soyayya suke yi a fili. Dama haka nake so wallahi, Allah ya sa ku fa haka ƙaunar junanku." Tana maganar ne a cikin ranta cike da jin daɗi har tana ji kamar ta yi tsallen murna. Sannan ta je ta sanarwa da Zara aiken da Sab ya mata. Ko da Zara ta gama shirya, shi ma Sab ya kammala abin da yake yi. Nan suka yi wa Umma sallama sannan suka bar gidan, ba zarce ko ina ba sai asibitin Abba. Zara ta kalli Sab da ya gama faka mota ta ce, "Hala har yanzu ba a sallami yaya Jamil ba ne?" Sab ya ce, "I, amma sai mun fara zuwa duba Alu direba tukun shi zaki kai wa wayannan 'ya'yan itatuwan da muka tsaya kan hanya muka siya." Ta ce, "To yaya Jamil fa?" Sab da san ba da niyyar zuwa da ita gun Jamil saboda gani yake kamar zuwan ta ƙara masa wani ciwo ne da shiga damuwa. Ya ce, "Kar ki damu, mu je kawai." Nan ba musu ta fita suka je A&E ward. Ko da suka shiga ɗakin da aka kwantar da Alu direba, ‘yan uwansa na tare da shi, wanda alhamdulillah jikin nasa ya fara samun sauƙi. Har ma yana iya cin abinci, akasin da da ko ruwa baya iya sha. Bayan sun gaisa da ‘yan uwan nashi har ma sun musu ya mai jiki, suka ce alhamdulillahi. Sannan suka koma kan Alu direba bayan sun mai ya jiki, sai bai duba jikin nashi har yana mai ‘yan tambayoyi. Saboda dama duk idan Saboda dama in dai yana asibitin shine mai kula da shi. Nan bayan ya gama duba shi, ya rubuta musu wasu magunguna a takarda, ya ba wa 'yan uwan Alu direba, ya ce gobe da safe a siyo mishi magunguna. Sai a karɓi takarda haɗe da kuɗin, suka yi ta mishi godiya saboda kuɗin sun fi ƙarfin na siyan magani. Dan tun zuwansu asibitin sisinsu bai taɓa yin ciwon kai ba. Haka ma abinci koyaushe Umma ce ke aiko musu da shi. Fita Sab yayi, ya ce da Zara yana zuwa. Jim kaɗan sai gashi ya dawo, ya ce ta taso su tafi. Dan ta bar 'ya'yan itatuwan da ta kawo musu ta tashi suka fita, yayin da 'yan uwan Alu direba da shi Alu ɗin suka yi musu godiya. Zara da ke tunanin gun Jamil za su je, sai ganin ta tai sun tafi gun. Sai gani ta yi sun tafi gun mota. Bayan har sun shiga motar ta kalli Sef. Ta ce, "Diya, yaya Jamil ɗin fa? Ban ga mun je duba shi ba, kuma gashi har mun fito za mu tafi." Ya ce, "I, na je na samu an sallame shi, yanzu gidansa za mu je." Ta ce, "Ya ji sauƙi kenan?" "I, ya ji sauƙi ba kamar farko ba, don ko da na je Ingila har kira na yayi a waya ya tambaye ni a jikin Abba." Ta ce, "Ayya, Allah ya ƙara ba shi lafiya." Sef ya ce, "Amin." Daga haka suka yi shiru, ba sake cewa komai ba har suka isa gidan su Jamil. Sef ya kalle ta ya ce, "Ki yi zaman ki a mota, zan gaya masa kina masa ya jiki." Ta ce, "Me yasa bayan ga mu a ƙofar gidansa amma ba zan je in gaida shi ba?" Ya ce, "Saboda Kiti tana gidan nan, kuma in dai na shiga haukacewa take ta zo gurina, shi yasa bana son ta firgita minki. Dan haka ki yi zaman ki kawai, kin ji?" Ya shafo gefen fuskarta tare da lakato hancinta. Ɗauke da murmushi Zara ta ce, "To ina masa ya jiki?" Ya ce zai ji. Sannan ya fita daga cikin motar. Bai wani jima sosai ba ta hango shi ya fito gate rungume da Kiti a hannun shi. Sosai ta yi bulbul da ita ta ƙara girma. Bai ƙaraso da ita ba sai Zainab da ke tare da shi ta ƙaraso gurinta suka gaisa. Sannan ta je ta karɓi Kiti ta koma da ita cikin gida. Shi kuma Sab ya zo ya ja mota suka wuce. Da isar su gida yana gama faka mota ya buɗe boot ya fito. Da isar su gida ya gama faka mota ya buɗe boot ya ciro akwati. Zara ta fito ita ma daga mota tana kallon akwatin. Ta ce, "Kai da na gaba ka je da komai ba, ina kuma ka haɗu da akwati?" Ɗauke da murmushi ya kalle ta ya ce, "Har kya tambaya? To tsarabar Cutie ce." Cikin yin murmushi ta ce, "Kai ma dai da wasa kake. Kai da ka je duba babba me zai haɗa ka da tsaraba? Ina ma ka ga wannan lokacin? Wataƙila dai saƙon wani ne ka kawo. Ko? Kawo in kama maka." Ya ce, "A'a, buɗe bayan motar da ki ɗauko ledar da na ajiye." Nan za ta ɗauko ledar suka shiga daga ciki. Da kai tsaye ɗakin Saif suka wuce. Ya ajiye akwatin hannun shi kan gado, sannan ya kalli Zara ya ce, "Ki buɗe akwatin ki gani, zan je na yi wanka." Daga haka ya wuce zuwa ban ɗaki. Zara ko sai da ta ajiye ledar da ke hannunta sannan ta cire mayafi tare da zama kan gadon. Ta buɗe akwatin da duk ƙananan kaya ne a cikinta masu kyau da tsada, sai ɗaukar su take ɗaiɗai tana dubawa. Shaf shaf sai ga Saif ya fito daga wanka. Ɗaure da tawul a ƙugunsa ya samu, sai ci gaba take da duba kayan. Ya je ta bayanta ya zauna ya rungume ta tare da haɗe fuskokinsu yana kallon kayan ya ce, "Ya kika ga kayan?" Ta ce, "Gaskiya kayan sun yi kyau, na waye haka?" Cikin ƙara rungume ta ya ce, "Da wa kika ga sun yi kama?" Ɗauke da murmushi ta ɗan jiyo ta kalle ta ce, "Ina zan sani, kawai dai kayan sun min kyau sosai. Wallahi har ma sun fi na cikin kayan lefena da nake sawa." Ya ce, "Kin san mijinki ya iya zaɓen kayan da ya san za su yi wa matar shi kyau. Ta fito tana mishi taku ɗaiɗai. Har ma ya riƙa ganin sauran matan a banza, ita kaɗai yake gani a mace." Ɗauke da yar dariya Zara ta ce, "Haba Diya, da gaske? Kana nufin kayana ne?" A hankali ya lumshe idanuwansa tare da kuma ware su kanta alamar i. Cikin nuna jin daɗi ta ce, "Kai, amma na gode sosai diya. Batun saboda Umma ban ga ka kawo musu komai ba." Ya ce, "Cutie, kin san ba zuwa ne da je in ta kwaso tsaraba ba ne. Don ke ɗin ma dai ta daban ne, kuma ina son kayan, shi yasa na tsaya na ɗebo mi na zaɓo miki su." Ta ce, "To amma duk da haka ka bar ni in ɗibar wani sai ba ko kala uku ne." Ya ce, "A'a, waɗannan ke kaɗai na siyo su don ki sa ki min ado. Idan mun je nan gaba sai ki yi wa Nusaiba tsarabar da kanki. Bare Nusaiba wa zai bar ta ta saka kayan nan?" Zara ta kalli kayan ta ga lalle fa in ba aure Nusaiba ta yi ba, ba kayan da za a sa a gida ba ne. Saboda sun yi rashin kunya da yawa.
Ta kalle shi ta ce, "Haka ne kam, amma wai ni kam har yaushe ka samu lokacin yi min wannan siyayya?" Ya ce, "Wani abokina ne ya gayyace ni in je in ga sabon boutique ɗinsa da ya buɗe. Shi ne muna zuwa na gaba ɗaya kayan da ke suka dace nan kawai ban san lokacin da na shiga ɗibar kayan ba. Sai dariya yake taimun wai in daina haka. Ban yi lokacin da ya dace ba sai yanzu. Ni dai ban kula shi ba ne ta ɗibar kayan yadda nake so, sannan na bashi kuɗin shi. Zara da ke kallonsa ta yi murmushi tare da ƙara mishi godiya. Washe gari kan bacci suka sha sosai don ba su tashi da wuri ba, sai da suka yi ya ishe su. Bayan sun yi wanka sun shirya, saboda kanshi ya shiga kicin kamar yadda ya buƙata. Iyakar Zara ta nuna mishi abin da zai sa. Da haka suka kammala breakfast ɗin, suka zo suka yi zaune kan kafet suna ciyar da junansu. Suna kammala cin abincin, Zara ta ɗauko handout ɗinta tana karatu. Sab yana ƙara nuna mata inda bata gane ba. Haka da daddare bayan sun yi wanka sun gama cin meat pie ɗinsu da lemo wanda Sab ya siyo musu. Sai ta hau yin karatu har sai gurin 12 bacci ya awon gaba da ita. Sab da ke can zaune kan gado yana wani aiki a laptop ya gama ya rufe, sannan ya taso ya zo gun Zara da ke kwance kan kafet. Yana ɗaga ta a hankali da niyyar zai maida ta kan gado, kawai ta farka. Ta tashi zaune a hankali. Ta tafi jikin shi tana faɗin, "Wai jiya bacci na yi ne?" Ya ce, "I, tashi mu je kan gado." Ta janyo handout ɗinta haɗe da faɗin, "In karatu zan ci gaba da yi." Ya karɓe handout ɗin yana faɗin, "No cutie, karatun ya isa haka, kin ji?" Ta ce, "A adiya, wallahi tun tafiyar ka ba abin da na karanta fa. Gashi gobe ne kaɗai nake da sarari don jibi jarabawa za mu fara." Ya ce, "To amma cutie, tun yaushe kike ta faman yin karatun nan? Ki yi haƙuri mu je ki yi bacci, gobe kya ci gaba." Idanunta a rufe ba ta ko iya buɗe su sosai saboda bacci. Ta ce, "A adiya, ka bar ni, result ɗina nake so ya yi kyau in fi kowa." Murmushi kawai idan ya ga abin nata kamar gigin bacci ne. Ya kama hannunta suka je kan gado suka kwanta. Ta wani lafiya a jikinsa kamar ɗan bebi. Wacce tana kwanciyar take bacci ya awon gaba da ita. Washe gari da asuba Saif na ban ɗaki, Zara kuwa na kwance sai sharar bacci take. Bai riga ya tashe ta ba tukunna, sai wayarsa da ke ajiye kan durowa ce ta soma tashinta saboda ƙarar da ta shiga yi. Da ƙyar ta iya buɗe idonta cike da jin bacci ta kalli gefen wayar. Ta kalli gefen da wayar ke ajiye kafin ta maida dubanta kan agogon bangon ɗakin. Ta ga lokacin asuba ya yi, haka ya sa ta tashi zaune ta ja jikinta zuwa ƙarshen gadon tare da haɗe kanta da gwiwa. Tana son baccin ya ɗan sake ta kafin sai ya fito daga ban ɗakin. Dan ta ji alamun shi ne a ban ɗakin. Jin kiran da ake mishi ya tsinke an kuma sake kiran ya sa ta ɗago ta kalli wayar. Ganin mai kiran ya sa ta ji wani abu a ranta, wato Sofi. Kafin ta iya yin komai sai ga Sabi ya fito da kai tsaye gun wayar tashi ya zo, yana ganin mai kiran ya kalli Zara da ita ma shi take kallo. Sannan ta sauka daga kan gadon ta wuce zuwa ban ɗaki. Shi kuma bai ɗaga kiran ba sai wayar ya saka a silent ya buɗe durowa ya saka ta a ciki, sannan ya shirin tafiya masallaci. Ko da ya dawo daga masallaci, ita ma Zara ta idar da sallah, amma bata tashi daga kan darduma ba, tana karatun Ƙur'ani. Sai bayan da ta idar sannan ta tashi. Da kai tsaye ko hijab ɗin jikinta bata cire ba ta je ta samu Saif da ya kwanta kan gado. Ta kwanta a jikin shi haɗe da yi mishi ina kwana. A nitse ya shafo gashin kanta haɗe da amsa mata gaisuwar. Sannan ya ce, "Ina fatan cutie na ita ma ta tashi lafiya." Ta ce, "Lafiya ƙalau na tashi, sai bacci da nake ji. Gashi kuma ina son in yi karatu." Ya ce, "Cutie, kwakwalwarki na son hutu, ki bari idan kin yi baccin kin tashi sai ki yi." Ta ce, "Amma ka san dear, karatu ya fi shiga irin wannan lokacin." "Haka ne, amma baccin da kike ji ba zai bar ki iya fahimtar komai ba. Gara kawai ki yi baccin." Shiru ta saboda sosai kam take jin baccin, ko riƙe handout ɗin ta kasa. Balle ta yi wani karatun kirki. Daga baya dai tana ganin ba abin da za ta iya fahimta a wannan lokacin. Jin shirin ya yi yawa ya sa ya kira sunanta, sannan ya kalla fuskarta. Ya ga ashe ma har baccin ya yi awon gaba da ita. Dan ya cire mata hijab ɗin jikinta, sannan a hankali ya miƙa hannunsa ya ciro wayarsa da ya saka cikin bedside drawer. Ko da ya duba, miss call ɗin Sophie sun fi a ƙirga.
Ya yi ɗan guntun tsaki tare da cillar da wayar gefe, sannan ya yi shiru yana kallon silin kamar mai tunani. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.